Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka wrapper half gown. Wrapper half gown. To. Da farko kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo a mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kowa shi muna liking, shi muna sharing. Idan dai har kuna jin daɗin wannan abin da muke yi, to mu ga liking ɗinmu da sharing ɗin sun yi yawa. Sannan masu son mu sa su a WhatsApp group ɗinmu inda muke ansa tambayoyin al'umma, sai a neme mu a 07063797571, Telegram da kuma WhatsApp. Amma wannan group sai an biya kuɗin shiga, ba free ba ne. To, yanzu wannan wrapper za a yanka ta ƙasan riga ita ce wrapper half gown. An ɗan yayin su a baya sosai, musamman mu dai nan a nan yankin mu. Amma kusa kuma yanzu kuma an daina, amma kuma na ga yanzu ma ana ɗan yawo da hotunan su can ba a rasa ba. To shi ne aka kawo min. To na san cewa dai tabbas za a min tambaya a kanta nan zuwa gaba kaɗan. Don mafi yawancin duk style ɗin da ake yi da su ne yanzu ake dawo da su, ana ta tambayoyi a kai. Idan yanzu an kawo min ita, to ina ce bari in yi bidiyon ta in kasa ko da lokacin da za a tambaye ta da yawa zo, sai a ba sai na sha wahalar yin ta ba. To yanzu wannan dai gashi na riga na yanka half cut, wanda kowa ya yanka half cut da princess dress cut ko kuma da shoulder da duk wanda an kai zai yi. Yanzu wannan na ɗibi atamfa yadi biyu ne, ma'ana falle ɗaya, yadi biyu falle ɗaya shine ɗiba 36 gida biyu, 36 gida biyu. To shi da haka ɗinsa kawai gashi gida biyu ɗinnan an haɗa shi kamar haka, kawai sai a mishi naɗin yankan hijabi. Kuma wannan wrapper da zan yi ita ce wrapper da ake yi ma skirt. Akwai wasu skirt da ake yi da aka yi bayan skirt, wrapper skirt, skirt wrapper. Wanda an ɗan yayin shi baya, amma yanzu an daina yayin sa. So shi ma wata ana tambaya a kansa. Ko yanzu ana kawo style style, muna bayanin cewa yadda ake yanka wrapper skirt haka ake yi. To da yawa ana cewa ba a san ya ake yanka ita wannan wrapper skirt ɗin ba. To da wanga wrapper da zan yi ta half gown ɗin da wrapper da za ake yi ma wannan skirt ɗin, to duk ɗaya ne. Zan masa bayanin gabaki ɗaya ya haɗe. So yanzu wannan kawai sai a na ɗaya yanka hijabi kamar haka kenan. Kamar haka na ɗaya yanka hijabi. Idan za a yi wrapper gown kenan. Kawai sai a zo a yi mana round, a zo a cire tsawon wrapper wanda za mu cire yanzu. Idan kuma wrapper skirt za a yi, skirt za a yi, to wannan sai a mata ƙari a nan. Nan wannan sai a, kamar yadda ake zan iya ƙarin hijabi, sai a mishi ƙari. Misali yanzu kun ga shi nan mun riga mun naɗa, wannan ƙarin da ya rage, maimakon a yanke shi, to ba yanke shi za a yi ba, sai a lanƙwaso shi a nan. Idan kuma ana so shi yawa, to kada a yanke, kada a lanƙwaso shi. A bar wannan haka, sai a kuma a ciro, a auna nan. Kun ga wannan da ya rage inci 9 ne, to sai a je cikin atamfa a ɗebo inci 9 gida biyu, sai a zo a aza a nan, sai a yanke su gabaki ɗaya. Idan aka yanke, sai a zo a cire tsawon wrapper yadda ake buƙata. Idan ana so ta yi yawa ne, a mata tara ta yi yawa, to sai a ɗebe tsawonta mafi yawa 24, 25, 26, mafi yawa ita wannan wrapper. Ko gown wrapper ma, akwai gown da ake ma gown wrapper, fitted gown wrapper irin ta amare da ake yi, ita ma yanzu ana yayin ta ƙwarai. So ita ma duk da haka ake yanka ta. Wannan wrapper kashi ɗaya kenan. To insha Allah za mu, akwai kuma wrapper ta biyu irin ta yanka skirt ɗin. Ita ma Allah so gaba za mu yi ta, wadda ake yi mai yawa sosai. To yanzu mu da yake za mu yi, yanzu za mu yi wrapper skirt ne, in half gown wrapper ne. Yanzu za mu yi ƙasan, za mu yi wannan ƙasan round. Yadda za a yi masa round shine a aza tip nan, aza tip daga ƙarshen wannan layi, sai a ja shi. Kun ga tsawon shi 36 ne ko? To sai a mishi haka, a yi haka, shine round ɗinsa. Misali, ko a riƙe alli da hannu, Ana tafiya ana ja, ko kuma a zo nan tsakiya idan kana iya ƙwarewa haka nan sai ka yi alama a tsakiya, nan ma a yi alama, a ta yin alama. To gashi bayan an yi wannan alama ɗin sai a ja layi. Kun ga wannan shine round ɗin da ake yi ƙasa kamar yadda ake yin kan hijabi. Wannan babu ƙari. To yanzu gashi mun ga mun yi ƙasa round, yanzu sai kuma mu ɗebe tsawon ita wrapper. To yanzu misali, idan ita wacce za a yi ma rigar, ba na haƙuri, wacce za a yi ma rigar, me ya tsawon rigar inda take so ta kai mata? Mafi yawan half gown ana sa su ne 36 tsawon su, 37 zuwa 40 mafi yawa. To kun ga yanzu gashi mun riga mun yanka half cut ɗinmu na princess dress cuff, inci tsawonsa inci goma sha, kamar dai aka saba yin half cut 16 ya haɗa ya dawo 15, ko kuma 17 ya haɗa ya dawo 16. To wannan ta ɗan girma sosai don bust ɗin 22 ne, 21, shi ya sa muka ɗiba half cut ɗin 17. Idan muka gama haɗawa ga baki ɗaya sai shi dawo mana 16 ko kuma 15 and a half. Gashi mun cire. To yanzu nan mun cire 15, mun cire half cut 16, har 16 gaba ɗaya. To kuma ita rigar muna so mu sa ta ta kai 40, tsawon rigar 40. Yadda kawai a cikin sauƙi, kawai a zo ga tip nan a gota 16 sai a ja zuwa nan. Mun ga mutum masa ta kai 40 ko? To ga 40 ne. Sai kawai a yi alama. Sai a dawo da tip. Ko ga shi gaba ki ɗaya tsawon wajen 24 ne ko? Sai a dawo tsakiya ma haka. Shi ma a yi alama. Nan ma a dawo a yi alama. To wannan gashi kawai sai a yanke. Shikenan an riga an gama yanke ita wannan half gown ɗin. To amma ni wadda zan yi tana da wrapper yanka biyu gare ta, gaba da baya. Akwai wajen zip kuma gabanta shi da wani curve kamar yadda kuke gani a foto na hoto YouTube ɗin. Kamar haka ne sai a ɗai haka a bar nan, wannan gidan zip ne, sai a bar shi a matsayin gidan zip. Shikenan. Kawai sai a zo a yanka. To gashi bayan an riga an yanka, kun ga yadda ita wannan wrapper ta kasance ta ita wannan riga. To sai kuma a dawo nan, ita wrapper ga kuma duka ganin ta tana da wani curve nan saboda gaban rigar buɗe yake. Gaban rigar buɗe yake. Kawai sai a zo nan a ɗan ja layi a yi mishi curve kamar haka kenan. Gashi kamar haka. Yadda za ku yi kashi yawa daga nan wajen wannan kwana a auna inci 7. Inci 7 gashi kamar haka. To sai a jawo layi daga zuwa inci 7 ɗin nan zuwa abin da ya taho tsakiya, zuwa inda yankan zai fara hita inci 10. Daga inci 10 nan kenan. Shi kuma nan inda za ta ƙare in an ka shayo kwanan ita kuma inci 11 ita ma. To daga inci 11 ɗin sai a fara shigowa da wannan kwana zuwa wannan inci 7 ɗin zuwa wannan inci 10 ɗin. Kawai sai a zo a yanke shi a rushe bawon shi ma. Ina fata an fahimta. Yanzu wannan nan gidan zip ne, nan shi ne bayan riga, nan kuma shi ne gaban riga. Ta yadda idan an haɗa shi zai ba da misali kamar haka kenan. Wajen haɗawan insha Allah ma zan yi bidiyo wajen haɗa ita wannan wrapper, zan yi bidiyo wajen haɗa insha Allah. To gashi ita wrapper za ta haɗa za ta ɗan shigo kamar haka. Nan kun ga nan, kun ga ya ɗan cini ko? To nan shine gaban rigar, wannan kuma shine baya. Kuma gaba ɗaya za a yi mata full landing ne. Shi kamar haka sai a ɗauko shi wannan princess dress cuff ɗin, half cut ɗin, sai a aza. Kun gani wani tsawon keke na ko kun ga ta kasance. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai kuma a tare mu idan za mu yi bidiyo yadda ake haɗa ta. Shi ma insha Allah za mu yi bidiyo yadda ake haɗa ita wannan wrapper ɗin saboda a san a komai da komai yadda yake. To kar dai a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Na gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo na gaba.